Musulunci masu haske gari kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Masu kallon, barkamu da daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Dakta, kafin je hutun rabin lokaci akwai tambayoyi da suka zo mana ta hanyar waya. Tambaya ta farko na tambayar Allah take magana akan cewa akwai gaba tsakanin waɗansu mutane, wanda ɗaya ita tana ƙoƙarin a kawo ƙarshen wannan gaban, amma ɗayan ɓangaren ba sa son a kawo ƙarshen gaban. So ganin cewa kuma wancan ɓangaren da ba su a kawo ƙarshen gaban suna cikin wani yanayi, suna buƙatar taimako, takan siya abubuwa na taimako tana turawa wancan gidan ba tare da sun sani ba, saboda in sun sani cewa ba su yarda su karɓi wannan kyautukan ba. Dakta, wai me hukuncin yin hakan da take yi?
Eh to, na farko dai ita gabar haramun ce.
Na'am.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslim akhul muslim.
Na'am.
La yazlimuhu, a wata ya ƙara a wata a riwaya wala yubghiduhu. Wato ba zai yi gaba da shi ba, ya yi masa ƙiyayya.
Na'am. Na'am.
Tunda shi musulmi abin da ya haɗa ka da shi imani ne da Allah.
Na'am.
To kuma daga cikin igiyoyin imani akwai alhubbu fillah wal bughdhu fillah.
Na'am.
Kai son don Allah, ka yi gaba ka ƙi don Allah.
Na'am.
To ba a ƙin musulmi inda yana da imani, sai dai a ƙi ayyukansa.
Na'am.
Saboda haka ba a gaba, gaba ba ta da gaba tsakanin musulmi da musulmi haramun ce bisa waɗannan dalilai.
Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi a kan musulmi saboda gaba su ƙaurace ma juna.
Na'am.
In suka haɗu, wannan ya kau da kansa, wannan ya kau da kansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi falala shine wanda ya fara wato dawowa ya zuwa ga alaƙa bayan an samu wannan ƙauracewa.
Na'am.
Saboda haka a cikin su suya da suke gaba, ita wannan da take ƙoƙarin kan a sasanta kan a dawo a daina gabar, ita ce tana da lada a wajen Allah kuma ta fi alheri.
Na'am.
Kuma musamman har ya zamanto kan cewar ta ga suna cikin wato tsanani, take musu ihsani kuma take ɓoye kanta domin ihsanin ya kai gare su. Wannan ya nuni ne ya zuwa ga rahama.
Na'am.
Mai rahama Allah yana jin kansa, wanda yake rahama shi ma Allah ne masa rahama.
Na'am. Na'am.
To kaga ya nuna kan cewar wato ƙiyayyar bata mantar da ita kan ta yi musu adalci ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu.
Na'am. Na'am.
Kada ƙiyayyarku ga waɗansu mutane ya san ya ɗauke ku akan kada ku akan rashin yin adalci gare su.
Na'am.
To shi ita ba ma kawai adalci take ƙoƙari ta yi musu ba, ihsani take so ta yi, tunda shi ihsani martaba ce sama da adalci.
Na'am.
Saboda haka wannan abin da take yi daidai ne, kuma albarkacin wannan la'alla wannan gabar za ta tafi. Tunda kamar Allah abin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka ije mummunar da aka yi maka da kyautatawa, sai ya zamanto wanda yake tsakaninka da shi akwai wato adawa, akwai gaba, sai ya zamanto kamar aboki wanda yake mai saboda tsananin ya zamanto majibinci mai baka kariya, mataimaki, masoyi.
Na'am.
Wannan uslubi ne na gyaran abin da ya ɓata na tsakani, wato kyautatawa, ihsani.
Na'am, to Allah ya saka alkhairi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Yawa, barka ne.
Wane ne akan layi?
Sunana Malam Bello Diga.
Malam Bello, mai tambayan ka?
Yawa, barka ne malam.
Malam Bello, rage sautin talabijin ɗinka ka dinga jin mu ta waya.
Yawa, wato tambaya na ba,
Na'am Malam Bello.
akwai basussuka da ake bayarwa yanzu a wannan gwamnati.
Na'am.
To, tunda malam kamar masani a wannan bayan, wanne ne ya halatta musulmi ya karɓa wanda babu ruwa?
Na'am.
Domin da dama sukan yi apply na irin wannan abubuwa.
Na'am.
Amma daga baya kuma sun ji akwai ruwa a ciki sai su janye. Don wasu har kuɗaɗe ya shiga amma zai zo janye daga baya. To in dai har akwai wanda malam ya sani halattacce ne musulmi ya karɓa, don Allah idan wayar mana da kai kuma idan faɗakar da mutane akai.
Na'am. Insha Allah. Akwai tambayar Malam Bello?
Eh, to ina ganin shi kenan.
To muna godiya Malam Bello, a saka alkhairi.
Insha Allah, to a gaida malam.
Yawa. Dakta, tambaya Malam Suleiman daga jihar Plateau yake magana akan cewa idan mutum ya lashe zaɓe Akan zo a rantsar da shi. Waɗansu suka riƙe Alƙur'ani a rantsar da su, waɗansu kuma wanda ba addinin Musulunci suke ba su riƙe kamar Bible da sauransu. Shin me hukuncin musulmi ya riƙe wannan Alƙur'ani ya rantse?
Shi a riƙe Alƙur'ani ba sharaɗi ne na tabbatar da rantsuwa ba. Idan mutum ya rantse cewa zai yi abu, rantsuwa ta ƙudura, ta ƙullu. Idan dai ya rantse da sunan Allah ko da wata sifa tasa, ya ce ya rantse, to rantsuwa ta ƙullu, ta ƙudura. Ba in kuma ya saba akan wannan, kafara za ta lazimce shi ta karya wannan rantsuwa da ya yi. Bayan kuma kafara za ta lizimce shi, idan na'am, kafara za ta lizimce shi akan wannan. Shi riƙe Alƙur'ani a wajen rantsuwa yana daga cikin abin da alƙalai suka zo da shi a cewa menene mai Tuhfa yake cewa fil biladi, abin nan, wato aka tashi rantsuwa inda ake girmamawa nan za a yi wa fil biladi, abin nan, na manta baitin a cikin Tuhfa, cewa a cikin garuruwa, a cikin masallatai.
Na'am.
To kuma akwai Qur'ani shi yayi ishara ga wannan, ya ce tahbisunahuma min ba'di salati fa yuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamana.
Yuqsimani billah. Na'am.
Ku tsare su lokacin sallah su zo su yi rantsuwa da Allah. To tsare su lokacin sallah har aka ce ma ya zamanto lokacin sallar da ake nufi sallar la'asar, saboda lokaci ne da ake ganin girmansa.
Na'am.
A lokacin za su rantse. To shi yasa a zamanin Malik idan aka tashi yin rantsuwa, in mutum ya tashi yin rantsuwa, sai a je da shi tsakanin mimbarin annabi, a daidai mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantse.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a nan iyayenmu sun gaya mana lokacin da ake shari'a a gidan haka daga kotun Ƙofar Kudu, idan za a kai mutum ya yi rantsuwa ko wani ƙur'ani irin na gafakan nan, tsohon ƙur'ani,
Na'am. Na'am. Eh, bugun hannu. Na'am.
bugun hannu, rubutun hannu, haka za a ɗauke shi, akwai mai ɗaukansa wanda za a tafi da shi mai yin rantsuwa, sai ya je cikin masallacin Juma'a, sannan ya yi wanka, ya yi alwala, sannan a zo a ce ya ɗora hannunsa akan Alƙur'anin, a ce ka rantse da la ilaha illallah, cewa yanda ake faɗa ɗin wato da ban tsoro, saboda ganin kan cewar idan akan ƙarya ne kai, to rantsuwa za ta cika.
Na'am. Na'am. Eh. Eh, eh, eh.
Amma wannan akan rantsuwa ne akan abin da ya riga ya gabata, da yake rantsuwa iri biyu ce.
Eh.
Akwai rantsuwa akan abin da ya gabata, akwai kuma rantsuwa akan abin da za ka yi, abin da zai zo nan gaba.
Ya faru, na'am. Wanda na'am.
To wannan nasu wanda suke yi na masu mulki na akan abin da za su yi ne.
Na'am.
Saboda haka rantsewa da ake yi da Alƙur'anin dan a ƙarfafa rantsuwan ne, amma bai nuna a tsoratar dan kan cewar har ana cewa wai Ƙur'ani zai ci mutum.
Da tsoratar. Na'am. Eh.
A'a, abin nan rantsuwar ce za ta ci ka, saboda ka rantse akan ƙarya, ko ka rantse da Ƙur'ani ko baka rantse ba.
Na'am. Na'am.
Amma ana sa Alƙur'anin dan mutum ya san cewar wato domin Alƙur'ani sifar Allah ne, cewa ya girmama wannan rantsuwar da ya yi akan cewa ba zai saba abin da ya ce ya rantse a kansa ba.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Tunda in yayi haka wato bai cika rantsuwarsa ba.
Eh. Na'am.
Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman.
Umul Ayman.
Allah yana riƙon ku, yana kama ku da abin da kuka ƙulla rantsuwa a kansa.
Na'am. Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Wani akan layi?
Hello.
Assalamu alaikum.
Yawa, ina da tambaya guda biyu ne.
Bismillah.
Kana magana da Baban Abubakar Sadiq.
Ta Baba Abubakar, rage sautin talabijin ɗinka ka dinga jin mu ta waya.
Hello, kana magana da Baban Abubakar Sadiq. Hello?
Ka rage sautin talabijin ɗinka.
Yawa, eh, na ce kana magana da Baban Abubakar Sadiq.
Eh, mun ji Baba Abubakar, rage sautin talabijin ɗinka ka dinga jin mu ta waya.
To ina da tambaya guda biyu.
Na'am, bismillah.
Na farko na ce idan mutum ya yi shafa'i da wuturi,
Na'am.
shin ya halatta ya yi karatun a bayyane ne ko kuwa a asirce?
Na'am.
Na biyu kuma shine yanzu idan za ka ga idan aka tada sallah,
Na'am.
Kamar ya yi ruku'u haka.
Na'am.
Za ka ga cewa ya halasta wai irin jiran mutanen nan da ake kawo da zai zo samu, shin ya halasta wannan koko idan ya gama abin nan ɗin shi kawai ya ɗago, so ba ya jira mutanen nan sun kawo ba?
To za ka ji bayani insha Allah.
Allah ya sa ku tashi lafiya, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Amin, amin ya Allah. Na godiya. Dakta, tambayar Malam Suleiman ta biyu yake cewa shin ya halatta mata su fita sallan asubahi a masallaci?
Eh, asali ya halatta, tunda kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, kunna nisa'ul mu'minat yashhadna as-salat ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
fayansarifna ma yu'rafna min al-ghalas.
Na'am.
Mata muminai suna halartar sallar asuba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace bi ghalas, da sauran duhun dare.
Mm.
Su fita daga sallah din ma mutalaffi'atun bi murutihinna, suna lulluɓe da wato hijabin su, bargon, wato abin da yake lulluɓe su da suke lulluɓe jikinsu da shi, ma yu'rafna min al-ghalas, ba a iya gane su saboda sauran duhun dare.
Na'am. Mayafi. Na'am. Na'am. Na'am.
A ga nuna mata suna zuwa masallaci din kenan.
Gaskiya.
To amma wannan ya ana ƙayyadar da shi da irin halin zamani.
Na'am.
A yayin da ya zamanto kan cewa ana cikin halin rashin aminci da rashin girmama mace da rashin ganin martabar mace da cewa komai zai iya faruwa gare ta, to dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Kawar da barna shi ake kaddamarwa akan kawo gyara.
Na'am.
Zuwan ta je ta, yana da kyau mace ta je masallaci, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a hana su zuwa masallaci.
Na'am. Eh.
Amma kawar da barna ya fi wannan maslahar zuwa masallacin.
Mm. Na'am.
Menene barna? Abin da zai taɓa mutuncinta ko lafiyarta ko dukiyarta.
Na'am. Dakta ta.
Yanzu nan sai ka ga mace ta fito ta zo masallaci ba ma sallar asuba ɗin ba.
Mm.
Waɗansu abin nan suna tafiya dama a daidaita sahu, suna karda don lokacin sallar don su ga masu zuwa sallah a ƙafa, su fito da wuƙaƙe su ce ta kawo waya ko ta kawo jaka.
Mm. Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
To duk irin wannan yana faruwa.
To Allah ya tsare. Dakta, tambayar shi ta uku yake magana akan cewa mutane guda biyu ma'aurata, ɗaya ya yi zina cikakkiya, ɗaya kuma ya yi wasa da mace har ya inzali. Me ya bambancin su ko duk hukuncin su ɗaya?
Eh, wanda ya zina ya aikata kabira, daga shi ne ya yi ainihin abin da yake wajabta haddi.
Mm. Na'am.
Yake wajabta haddi kuma ya yi abin da Allah yake, ya yi abin da za a zare masa imani yayin da yake wannan, tunda la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mazinaci baya yin zina yayin da yake zina alhali yana da imani.
Na'am.
To wannan kuwa ba zai hau kan wanda yake bai yi wannan ba, sai dai shi ma ya aikata saɓo, musamman ganin kan cewar ya shuɗe a kan bin sha'awar tasa ta hanyar wasa da ita macen har ya zamanto kan cewa har ya yi inzali.
Na'am. Na'am.
Bai zamanto ya yi zina a haƙiƙanin shari'a wanda za a yi masa haddi ba, amma ya saɓa ma Allah da yin wato asali shi mutum ya taɓa mace wadda bata halatta a gare shi ba yana daga cikin allamam, zinar hannu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi zina iri-iri, ya ce hannu yana zina, baki yana yi, ƙafa tana yi, da ƙarshe ya ce wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadhibuhu.
Mm. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Shi al'aura ita ce take tabbatar da wannan ko ta ƙaryata shi, wato ta tabbatar da ainihin haƙiƙanin zina.
Na'am.
To amma shi yayin da ya yi wannan zinar ta hannu ɗin ya ci gaba da yi har lokaci mai tsawo.
Mm.
To kaga abin da yake zai zamanto allamam wanda ake gani ƙaramin laifi ne, saboda domin ƙaramin laifi bil israr da ci gaba da shi da rashin yankewa yana zamantowa babba.
Mm. Eh.
To shi ma ya aikata kabira daga cikin kaba'ir, sai dai bai kai a wadda take a za a yi masa haddin cewa ya yi zina ba.
Mm. Mm.
A dukkaninsu ayyuka ne waɗanda suke a haramtattu, kuma sa daga cikin kaba'irul dhunub da wajibi ne sai an tuba.
Mm.
A kyawawan ayyuka kaɗai ba za su shafe su ba, dole sai mutum ya yi tuba.
Na'am. Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam. Barka zuwa Africa TV.
Lafiya lau, wace ce akan layi?
Hadiza ce daga jihar Borno.
Malama Khadija, me tambayan ki?
Tambaya na shine malam, menene hukuncin wanda ya yi alwala amma ba zai iya jin ruwa a hanci ba?
Saboda mene?
In ta ja yana iya jin kanta.
Okay. To za ki ji bayani insha Allah.
To tambaya na na biyu kuma.
Na'am.
Eh, gaskiya kwana biyu ban ga malam Magawata ba, lafiya kan?
Malam Magawata yana jarabawa, yana ƙasar Sudan.
Ok, ayya, to Allah ya ba shi sa'a.
Amin, amin, amin.
Ina muku fatan alkhairi, na gode.
Amin, amin, to mun gode insha Allah.
Ina ma malam fatan alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na gode.
Yawwa. Dakta, shi kuma Malam Bello daga jihar Jigawa yake maganan cewa akwai tsare-tsare da federal government suka fito da shi na ba da basussuka. Ya ce abubuwan sun yi wa wani lokaci sai mutum ya je ya cika fom ma har ƙila an turo kuɗin sai a gane cewa akwai interest a ciki wanda shari'a ya hana. Ya ce dakta, shin akwai wani shawara da za a ba mutane ko kuma akwai wani package cikin waɗannan packages ɗin da aka fitar wanda ake ganin cewa shi ba shi da matsala?
Eh, an yi, ina jin har a nan ma mun ɗan yi bayanin su na wanda aka ce za a aiwatar da su ta hanyar bankunan musulunci. Sai dai abin takaici har yanzu a su bankunan ba su fara, sun ce wai suna ƙoƙarin fitar da tsare-tsaren ne. To yau wajen kusan wata nawa kenan, kusan wata 4 kenan.
Na'am. Na'am.
August, September, October, wata 3.
Eh.
A har yanzu ana ƙoƙarin fitar da tsarin. Su ne dai nasu wanda yake babu riba.
Na'am.
To sai dai shi ma a bankin Nirsal, Nirsal ko Nirsal da suke yin wanda yake na riban, yanzu suna ƙoƙari su fitar da wanda yake ba na riban ba, wanda ya dace da shari'a.
Eh. Na'am. To.
Suna ƙoƙari cikin lokaci ƙanƙani su ma za su fitar da shi.
Na'am.
To kaga idan suka fitar da shi, to lokacin nan musulmi hankalinsa a kwance sai ya je ya ce shi yana neman non interest ba na riba ba.
Eh. Na'am.
Eh.
To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wace ce akan layi?
Malam, ina yini?
Lafiya lau.
Wa alaikum salam, malam, ina yini?
Lafiya lau.
Barka dai malam. Sunana Zara'u daga Maiduguri.
Malama Zahra'u, rage sautin talabijin ɗin ki ringa jin mu ta waya. Zahra'u.
Yau malam. Tambaya na ɗaya ne zuwa biyu.
Bismillah.
Tambaya na na farko shine, na'am, ina ji malam, kana ji na?
Eh, bismillah, bismillah. Bismillah.
Tambaya na na farko shine malam, sallar nafila ana mishi addu'an buɗe sallah?
Tayyib.
Sannan tambaya na na biyu kuma malam, menene hukuncin doktoci maza da suke karɓan haihuwa?
Na'am.
Shin za mu nemi gafaran mazajenmu ne ko kuma za mu yi addu'a ne Allah ya gafarta mana?
Tayyib. Insha Allah
To Allah mai da malam gida lafiya.
zaki ji bayani insha Allah ta'ala. Dakta, akwai tambayan baban Abubakar Siddiq yake magana akan cewa shafai da wuturi, karatun za a shafai da wuturi za a yi shi a sirrance ne ko a bayyane?
Eh, asali a cikin nafilfilin da ake yi da daddare a bayyana a karatu.
Na'am.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, shi yasa ne ma aka kiyaye surorin da yake karantawa a cikin sallar dare, kamar yadda ya zo a hadisin Hudhaifa.
Na'am. Na'am.
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya yi sallah ya buɗe Baƙara.
Na'am.
Ya ce in ya kai Baƙara, in ya kai aya 100 zai yi ruku'u ya ci gaba. Ya ce in ya kai ƙarshe zai har ya karanta Ali Imran, ya karanta har ya karanta Nisa, sannan ya karanta Ali Imran.
Na'am.
To kaga bayyana karatu ne ya sa Hudhaifa ya ji. To kuma wannan shine kiyasan ma akan kiyasi akan sallolin farilla.
Na'am.
Kaga na dare su ne ake bayyana karatu, na rana kuma a asirta.
Na'am.
Saboda haka shafa'i da wuturi asali a yi su a bayyana, a yi karatun a bayyana.
Na'am.
Amma mutum ya karatun a asirce babu komai, ba zai sujada a ƙabli ba akan cewa ya rage wani abu ko kaɗan, babu.
Na'am. Na'am.
Da yake ita nafila an sassauta akan yanayin yadda ake karatunta.
Na'am. To Allah saka alheri. A tambayar ta biyu, dakta yake magana akan cewa wani lokaci limamai sukan jira waɗansu da suka je mutum na zuwa ƙaran takalmin waɗansu za su shigo masallaci sai mutum ya ɗan tsawaita ruku'u. Na biya hukuncin wannan.
Malamai sun saba, amma bisa sahihin magana babu laifi. Yana daga cikin taimakeke a ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaka ma juna akan albirru wat taqwa.
Na'am. Na'am.
Akwai daga cikin malamai wanda wato al-Imam al-Khattabi ya tsananta, ya ce wai mutum ya haka ma wai kamar yayi shirka ne, na wai wannan ruku'un da ya ƙara tsawo bai yi shi dan Allah ba, ya yi shi dan wani mutum ne.
To fa subhanallah. Inna lillahi.
Amma an ka duba hakikatan ai dan Allah yayi, dan ya taimaka ma dan uwansa ne.
Gaskiya ne. Ya samu sallah ƙwarai ƙwarai.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka ruwaito a hadisin Abi Huraira, yana tsawaita karatun sallar azhar har sai ya ji baya jin takun masu shigowa masallaci.
Allahu akbar. Duk an gama Allah.
Duk an gama.
Na'am.
To wanda ya nuna kan cewar babu laifi liman ya zamanto cewar yana kula da waɗanda suke shigowa domin ya sanya su su riski raka'a.
Na'am.
Na'am.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV. Wani akan layi?
Ya Malam Shu'aibu ne daga Yola.
Malam Shu'aibu, me tambayan ka?
Eh, ina da tambaya zuwa biyu malam.
Bismillah.
Tambaya na farko, ina tambaya akan mutum ne jinya. Bai da lafiya, ya yi sati 2 an masa tiyata, to baya samun ya yi salloli a wannan lokaci da aka masa tiyata ce.
Na'am. Na'am.
To da ya zo ya dan samu sauƙi sai ya fara yin sallah din yana lallabawa ya ci gaba da sallah. To wannan sallolin baya da bai yin ba, bai samu ƙarfin jikin da zai rama su ba.
Na'am. Na'am.
Shi ne nake so malamin bayani ya zai ci gaba da rama su, ko sai ya za samu sauƙin gaba ɗaya zai mai da su gaba ɗaya ya rama su a lokaci ɗaya, ko kuma zai dinga yi yana ragewa yana ragewa. Shi ne nake so malamin bayani.
Na'am. Tayyib.
Fata Allah mai da masu gida lafiya.
To Allah saka alkhairi malam. Na'am, Dakta, tambayan malama Hadiza daga jihar Borno take magana akan cewa idan ta yi Allah ba ta iya shaƙar ruwa da hanci saboda zai hau mata kai. So ya hukuncin allonta ko ya za ta yi?
Shaƙa ruwa yana daga cikin ayyukan alwala, sunna ne a wajen jamhurin malamai, wajibi a wajen Imam Ahmad.
Na'am.
To tunda akwai malaman da suka ce wajibi ne, kada a yi wasa da shi.
Na'am.
Sai dai idan kamar tana da wannan larurar, to kada ta isa matuƙa wajen shaƙar ruwa, ta ja shi da ƙarfi, wanda yake shine ƙa'ida.
Na'am. Na'am.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Laqit ibn Sabira cewa ya wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'ima, ka isa matuƙa wajen shaƙa ruwa sai dai in kana azumi.
Na'am. Na'am.
To ita in yana cutar ta shaƙa ruwar da ja sosai, to ta shaƙa, ta sa ruwan a, wato ta sa ruwa a hannunta, sai ta sa hancinta ta ɗan ta ja shi kaɗan, sannan sai ta face.
Sai ka sai ya dawo da shi. Na'am, to Allah saka alkhairi.
Na'am.
Na ita kuma malama Zahra'u har yau daga jihar Borno take magana akan cewa sallar nafila shi ana mishi addu'an buɗe sallah ne da istiftah.
Eh, ane masa du'a'ul istiftah. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito du'a'ul istiftah ɗinsa na sallar dare, kamar da ya zo a hadisin Sayyidina Ali da ya zo bai bai a cikin Sahih Muslim, hadisin wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ard, da hadisin Aisha shi ma na yanda yake addu'ar da yake buɗe sallar dare da shi, Allahumma anta qayyumus samawati wal ardi wa man fihinna, zuwa ƙarshe.
Na'am. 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 Na'am.
To saboda haka babu a cikin sallar akwai addu'o'in ma da suka zo ma na sallar dare din ma na musamman ne na istifta, du'a'ul istifta na sauran sallah, to kuma sai a kiyasin sauran akan su sallolin rana.
Na'am. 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 Na'am.
Na'am.
To tambayar ta biyu, Dakta, take magana akan cewa sukan je asibiti ma'aikatan nisa wa tawlid, ma'aikatan masu karɓan haihuwa akwai maza ne wani lokaci. So shin za su yarda ne haka mazan su karɓi haihuwan su nemi gafara wajen mazajen su, su nemi kuma Allah ya yafe musu, ko kuma ya abin zai kasance?
In za a samu mata da suke yi, in za a samu mata da suke yi, to wannan shine aula.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka in za ta yi ƙoƙari ta ce tana so da Allah ta je wajen likita wadda take mace ce wadda za ta karɓi haihuwar, sai wannan ya fi.
Na'am.
Kuma shi yasa ɗin ai ake ta cewa mata su tashi su yi harkar lafiya saboda tsare mutuncin mata.
Karatu. Na'am.
Amma idan ya zamanto ba a samu mace ba, namiji ɗin ne zai yi saboda shine ƙwararre.
Mm.
Ai wannan halin larura ne, abin da duk zai tsare rai, abin da duk zai kawo tsira ga rai da lafiya, wannan yana daga cikin mustawan darura, yana daga shine dama abin da ake kira darura, abin da zai tsare ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar: addini, rai, hankali, dukiya, mutunci.
Na'am. Eh. Na'am. To. Na'am.
Saboda haka wannan babu laifi, ad-darurat tubihul mahdhurat.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To Allah saka alkhairi. Duka za mu rufe tambayan Malam Shu'aibu daga Yola. Yake magana a cikin cewa ya yi rashin lafiya kusan sati 2 an mishi aiki, a baya iya yin sallah tsawon wannan sati 2. So yanzu gashi jikin ya ɗan fara ƙwari ya ci gaba da yin sallolin shi.
Wannan sallolin da bai yi ba na wannan sati biyu ya zai yi rama su? Zai dinga ragewa ne ko kuma zai bari sai ya warke gaba ɗaya ya zo ya rama su, ko kuma ba zai rama ba gaba ɗaya?
Na farko dai inda mutum yana cikin hankalinsa ba a ɗauke masa sallah.
Da kyau.
Ba zai yiwu a ce dan an yi masa tiyata baya iya sallah ba.
Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salli qa'iman fa in lam tastati fa salli qa'ida, fa in lam tastati fa ala jamb.
Na'am.
Kai sallah kana tsaye, in ba za ka iya ba kana zaune, in ba za ka iya ba kana kwance.
Na'am.
A kwancen ma idan ba za ka iya motsa kanka ba, ka motsa idonka.
Eh. Na'am.
In ma ba za ka iya motsa idon naka ba, ka yi da zuciyarka.
Allahu akbar.
Ka kaddara cewa gashi kana tsaye kai karatu, in ma ba za ka iya karatun ba, ka yi abin da za ka iya.
Na'am.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, abin da na umarce ku da shi ku yi shi abin da za ku iya.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar ka'idar da kan wannan ne malamai suka ce almaisur la yasqutu bil ma'sur, abin da yake za a iya yi ba zai faɗi ba daga abin da yake ba za a iya yi, saboda abin da yake ba za a iya yi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka na farko dai tukuna yayi kuskure kuma ya tuba ga Allah akan wannan salloli da ya bari har na sati 2, wajibi kada ya bar su.
Na'am. Na'am.
Kuma hatta alwala tunda ba zai iya yi ba zai taimama, idan taimama ma ba za ta yiwu ba sai ya sallah haka, faqidut tuhurain haka yake sallah, ba alwala ba taimama, kamar yadda yake kauli a mazhabar Malik, kuma riwaya shine ikhtiyarin Bukhari.
Na'am. Na'am.
Saboda haka amma yanzu da yake suna kansa to sai ya rama gwargwadon ikonsa.
Na'am.
Abin da yake bai kamata ya sake ba, kamar yadda Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ya ce wanda ya rama sallar kwana 5 a rana to bai yi sake ba. Wato in yayi sallar asuba sai ya sallar kwana ɗaya, ya asuba, azahar, la'asar, magriba, isha.
Na'am. Na'am.
In yayi sallar azahar ya sallar kwana ɗaya, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha. In yi sallar la'asar haka, in yi sallar magriba haka, in yi sallar isha haka.
Na'am. Na'am.
Kaga a rana ɗaya yayi salloli 5.
Na'am.
To wanda yayi haka shine wanda yake baya saki.
Na'am.
Ka'idar da Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ya kawo kenan. In ya kaga ta sati, in ya kwana 3 ya gama rama sallolin.
Na'am. Eh. Ƙwarai da gaske.
Idan haka zai zamanto akwai mashakka a gare shi, to babu laifi yayi daidai gwargwadonsa, amma dole ya jeranta su.
Na'am.
Ba in yayi sallah asuba ya sallah asuba ta kwana 2 ba ko ta kwana 3.
Eh.
In ya sallah azhar ya sallah azhar ta kwana 2 ko ta kwana 3.
Na'am. Na'am.
In haka kaga bai jeranta sallolin ba.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Zai jeranta salloli din ne asuba, azhar, la'asar, magriba, isha. Asuba, azhar, la'asar, magriba, isha wa haka.
Eh, kenan zai iya yin asuba da asuba, azahar da azahar.
Eh, to amma haka in yayi ta kwana ɗaya kawai yayi.
Eh. Eh, ƙwarai za a ɗauki lokaci kafin a rama, eh gaskiya.
Eh, akwai sake. Eh, akwai sake, sai dai in yana da larura iya abin da zai iya yi kenan to sai ya haka.
Eh. Na'am. To Allah ya saka alkhairi.
Na'am.
Dakta, Allah nuna mana cewa lokacin shirin ya zo ƙarshe.
Na'am.
Za mu dakata nan. Allah ya saka alkhairi. Allah mai da ku gida lafiya.
Amin. Allahumma amin.
Masu kallon mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya tara mu baki ɗaya a ladan. A madadin abokan aiki na suka taya ni gabatar da wannan shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Ku kwana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske.